Kurɓa.
Amaryar shekara.
Kar ku sha maɗaci a so ba za ya zo da kyau ba.
Amaryar shekara.
Ciwo bai zama mutuwa ba, ka daina raba gumba.
Amaryar shekara.
Baka mata rarrashi kullum tana fargaba.
Amaryar shekara.
Ka daina karya mata gwiwa tun da kai ta zaɓa.
Amaryar shekara.
Hakan bai yi kyau ba, ka daure ka duba, hawayen ta tarba. Kullum tana kuka ba ta fice bakin ciki ba. Amaryar shekara. Buɗe kunnuwanki zance naki.
Lokaci yana wucewa, ranaku suna shuɗewa, har yanzu ba mu kai matakin ƙarshe a soyayyar mu ba.
Wani irin mataki kenan, Nadiya?
Sanin kanka ne burin kowace 'ya mace shine ta ganta gidan mijinta.
Tabbas haka ne. A mataki na soyayya da ƙaunar juna, mun kai matakin da za a dinga kwatancen mu. Haka zalika kuma mun kai matsayin da za a rubuta sunan mu a littafin tarihin masoya. Sai dai ina so ki san wani abu. An samu akasi. Kaddara bata bar mu ba, Nadiya.
Ban fahimce ka ba.
Inda yana da hali, zan iya fansar ki a matsayin sadakinki, ko da ku ya kai misalin ₦100,000 ne. Saboda kin fi ƙarfin misali na dukkanin wani abu da ya shafi ni da kuma kaina baki ɗaya. Amma babu halin hakan. Sanin kanki ne, bayan na gama karatuna da ƙyar ban samu aiki ba. Ke shaida ce, bana aikin komai, kuma sannan nauyin mahaifiyata yana wuyana. Kuma
Kuma me?
Kuma burina shine ki rayuwa mai kyau cikin inganci. Ba na fata ki nemi wani abu ki rasa, matuƙar akwai wannan abun a wannan duniyar tamu.
Me ka ɗauke ni ne, Aminu?
Ban gane abin da kike nufi ba, Nadiya.
Me ka ɗauki soyayya ta a gare ka? Da wane irin ido kake kallo na? Da wane irin mizani ka auna ƙaunata a gare ka? Ka gaya min, Aminu.
Girman ƙaunar da nake miki ba ta misaltuwa, Nadiya. Sannan haka nake kallon taki ƙaunar a mizani. Kar ki jahilci magana ta, ki kalle ni ki min adalci. Dan Allah kar ki min mummunan fahimta.
Ba na buƙatar komai a tare da kai, sadaki kaɗai ya wadatar da ni. Ko yau ka kawo gobe a ɗaura mana aure, na amince. Ruwa da dabino kaɗai ya ishe ni, ba na buƙatar kayan ƙawa da maƙulashi.
Na gode, Nadiya. Ina ƙaunar ki fiye da komai a duniya. Ina ƙaunar ki fiye da ni kaina a wannan duniyar tamu. Kin ɗauka dukkan zanabai a kaina. Dan Allah ina roƙon ki da ki kasance tare da ni kuma har abada.
Shi so ruwan zuma ne, in ka sha ka ba ta kurɓa.
Amaryar shekara.
Kar ku sha maɗaci a so ba za ya zo da kyau ba.
Amaryar shekara.
Umar! Ina da magana da kai.
Ina sauraron ki.
Ya za ka tafi ka bar ni cikin duhu? Don ka fahimtar da ni maganganunka, ban gane komai ba.
Menene baki fahimta ba?
Duk abin da ka faɗa a maganganunka ba wanda na gane.
Shikenan, lokacin da kika fahimta sai mu zauna.
Me kake nufi?
Abin da na furta shi nake nufi.
Shi ɗin ne ban gane ba.
Wata rana zaki gane, ko ba da furci ba, a aikace.
Wani sabon mutum nake gani, ba Umar ɗin da na sani ba.
A koda yaushe mutum yana iya canzawa. Me yasa zaki yi mamaki da ta canzawar?
Saboda ba a haka na saba ganin ka ba, kuma ni ban taɓa tunanin zan ganka a haka ba.
To daga yanzu sai ki dinga ɗauka a haka, domin kin dinga gani kenan. Har izuwa lokacin da zan wuce inda na fi wayo.
Ina kenan?
Kin manta kike aure kenan. To mu nan ai ba a yi mu don zama a cikin gida ba. Mu mun fi gane rayuwar waje. Zan je na ƙaro kwas a ƙasar Ghana.
Amma fa karki damu. Shekara ɗaya kacal zan yi na dawo gare ki. Sai na dawo.
Umar! Umar!
Ok, shopping zan je. Da wani abu zan taho miki?
Alkawari na ɗaukar muke, soyayya zana nuna muke.
A'a, kai! Wai dan Allah abokina da gaske kake?
A, ai ka san ba zan ma ƙarya ba.
A'a, na sani mamaki nake yi.
Ni kaina abin ya bani mamaki ai.
Ko sai rabbani. Wato ka san shi umancin mace yana ɗaure min kai. Wato lalle ne mace za ta nuna maka cewar ma kai gaba ɗaya baka gabanta, alhali ma kai ne duniyarta.
Ai ina gaya ma al'amuran Amira ya yi matuƙar bani tsoro. Amma da sannu zan hukunta ta.
A'a fa abokina, kada fa a zo a yi hukuncin da za a samu matsala.
Babu abin da zai faru.
Haka dai kace.
Haka ma yake.
Haka dai kake gani.
Matsala ta da kai taurin kai.
To na ji shikenan. Ya magana tafiya kaushe aka tafi?
To ina tunanin dai insha Allah nan da sati ɗaya.
Allah sarki soja. Wato yanzu kuna tare, gobe kuma ba kwa tare.
To ya zamu, tunda mun ɗaukar maka mu alƙawari za mu kare al'umma da dukiyoyinsu. Abin da ya zama dole akan mu ne.
Haka ne, ka san su sojoji ladansa na gurin Allah subhanahu wataala. Addu'an mu dai Ubangiji Allah cika wuri, Allah ya taimake su su ci gaba da kare ƙasar mu.
Amin ya Allah.
Masha Allah.
Na gode sosai. Allah saka, Allah bar zumunci.
Amin abokina.
Yanzu dai mu je karkani Rufaida Got.
Allah, mu je ni man dan samu fara lebu.
To ba da ba.
Wani Talatu, tunda na shigo gidan nan ban ji motsin Nadiya ba. Tana ina ne?
Nadiya na aike ta nan bayan layi, amma dai ka san na san duk inda take yanzu Nadiya za ta dawo cikin gidan nan nan ba da dadewa ba.
Allah sarki. To Talatu, wai yaushe zaki kawar da yarinyar nan ne daga gabanki? Kin san fa shi lokaci sakarai ne, baya jira.
Haka ne. Ka san aure nufi ne na Allah. Ni kaina bani da babban burin da ya wuce in aurar da Nadiya. Sai dai kuma alhamdulillah, tunda a yanzu haka Nadiya ta samu mijin aure, kuma na san ka san shi.
Masha Allah. Waye wannan?
Aminu ne.
Wani Aminu?
Aminu na bayan layi, ɗan gidan Malam Tanimu mai kanwa, yaron nan yaron kirki.
Malam Tanimu mai kanwa? Wannan yaron mara lafiya?
Mara lafiya.
Kwarai kuwa. Ya sa yi yaron da ba shi da lafiya, ba cikakkiyar lafiya ce da shi ba, a ɗauki yarinya lafiyayya nagartacciya a danka masa.
Ban gane me kake nufi ba malam.
Dakata da Allah. Gaskiya ba zan taɓa iya cin amanar yaya ba, saboda ganin ƙasa ta rufe masa ido. Abin da nake nufi, babu Aminu, ba Nadiya har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gashi. Abin da kike matuƙar so ne.
Ba na buƙata.
Kina buƙata.
A'a.
To shikenan.
Umar.
Da wani abu ne?
Ko da gaske kake maganin da kai?
Na taɓa miki ƙarya ne?
Ni gaskiya ban shirya wa tafiyar ka ba.
To ni na riga na shirya. Kuma zan je.
Zan ga ta yadda za ka soma tafiyar nan ba tare da izini na ba. Aiken ka zan yi, kuma ba na son shirme.
To ranke daɗe.
Dan Allah babba ka yi haƙuri, kar ka raba ni da Aminu.
Me kika ce?
Wato Nadiya, idanki ya yi kaurin da har za ki iya duban tsabar idona ki gaya min wannan maganganun ko? To ga uwarki nan, tun da muke da ita ban taɓa gindaya wani sharaɗi ba ta musa min ba, sai ke 'yar zamani ko?
A'a, malam, ni ba na son shiga tsakaninku da Nadiya. Amma ya kamata mu duba mai wa yarinyar nan adalci, mu batta a auri wanda take so.
Yau kenan zaki goyi da bayanta. To an ki a yi mata adalcin. In dai har wannan ne kike kalla a matsayin adalci ko? Bari in gaya muku fa, ba yadda za a yi fa ta ɗauko mana annoba ta kawo mana cikin dangi.
Na shiga uku. Na shiga uku.
Ke ba uku za ki kira ba, ki kirawo dubu ma. Bari ki jin gaya miki, matuƙar ina raye cikin ƙoshin lafiya, wallahi tallahi ba za ki auri wannan matsiyacin yaron ba.
Bai kamata ba malam, da arziki da tsiya duk na Allah ne, ka dinga aibata wannan yaron. Bai kamata ba wallahi.
Bari ki jin gaya miki, na san dai ba ta da wani uba da ya wuce ni ko? In kuma kin canja mata ne sai na je miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko mutuwa, ko mutuwa.
Wallahi ni ba za a auri wani ba in dai ba Aminu ba ne, wallahi sai dai in mutu ban yi aure ba.
To dan ubanki sai dai ki mutu baki auren ba. Kin ji ko? Wallahi in za ki mutu sau dubu, ki rayu sau dubu, ban za ki auri wannan yaron ba. Fakat.
Amaryar shekara, daure karki da ni, daure karki da ni.
San ka babu shi a rai ka gaba zai yiwu in saka ka nan ba.
Amaryar shekara, san kirai da